Sallallahu alaihi wasallam. Idan 'yan uwa suka ga abin da na rubuta a title na wato jawabin da zan yi yanzu, da su ga na rubuta a interface tsakanin Izala da Sheikh Nuru Khalid. Na so a ce na tattauna wannan matsala a gurin karatu na tafsiri, to amma kula da abubuwan da mutane suke bibiyan mu akai suna da yawa, kuma da akwai manya-manyan malamanmu wanda suka tattauna akan wannan magana, sai na ga lada iya a ce na tattauna wannan a can, gwara matsalolin da ake rubuto mana na tambayoyi mu tattauna shi a can, wannan kuma na ɗan yi bayani a taƙaice, saboda irin yadda na ga wasu 'yan uwa sun yi preja suna son su ji me za mu ce dangane da wannan abun da yake kai komo tsakanin Sheikh Nura Khalid da ƙungiyan Izala da ma wasu wanda ba Izala ɗin ba. Gaskiya wato a wannan magana na interface abu ne wanda yana da fiskoki da yawa, yana da fiskoki da yawa. Kuma maganan da zan yi yanzu ba zan yi magana ba ne a matsayin ina goyon bayan Sheikh Nura Khalid. A'a, ni akwai abubuwan da da dama Sheikh Nura Khalid yana yi wanda ni bai mun ba, bai burge ni ba, ni bai yi mun ba, bai burge ni ba, kuma bana tare da shi a wannan uslubin. Amma a wannan gaban wato zan yi magana ne kula da yanda ake juya abu ga mafiskantansa nan sai a juya shi da wani mafiskanta domin a yaƙi mutum da wannan abu. Interface abu ne wanda wato ina tare da abu, jawabin da Professor Ibrahim Makari ya yi, Maulana Prof Makari ya yi, wato jawabi ne wanda ya dunkule komai dangane da abin da ya shafi interface, ya isar da komai, ba a buƙatan wani ƙarin bayani a kai. To abin da ya min daɗi sai na ga ɗaya daga cikin malaman Izala ɗin, a Sheikh wane ne Sakkwato, Sheikh Mansur Sakkwato, sai na ga shi ma ya yi irin wannan jawabin da Professor Makari ya yi. Kai ka ce ma wato an ɗauko maganan ne kwafi aka yi, sai dai kawai wasu gurare wanda wato ba bayan da Profesa ya isar ba haka ya isar ba, da kuma wajen da aka dai samu saɓanin kalima ko harafi ko wani abu. To amma jawabin da ni zan yi yanzu wanda zan ja hankalin 'yan uwa a kai shine, ya kamata a ce an wuce lokacin da za a na wato yaƙan mutane ko kuwa a yaƙi wani mutum da wani abu wato wanda ba shi ne dalilin da zai sa a yaƙe shi ba. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Haka Allah ya faɗa. Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Ku zamo masu tsayuwa da adalci ko da a kanku ne da ku da iyayenku da makusantanku. Kuma kar gaba da wani mutum ya sa ka gagara masa adalci, ka yi masa ƙage, ka ƙirƙira abin da bai faɗa ba, a'a ka juya masa manufa, ka san ga yanda yake nufi, ka canja abin. Kuma kaman abin da ya shafi interface abu ne wanda duk wanda suka yi karatu, wato karatun sai je marhala na jami'a, ba ma jami'a ba, a nan NCE, wato an mana wani abun da wato zaka ga ɗalibai sun karanta wani abun da yake da alaƙa da muqaranatul adiyan, comparative religion, wato.